Abin da muka sani a halin yanzu shine nan da 8 ga watan Julai za a goge TikTok daga Play Store da kuma App Store.
Ko yanzu aka rufe TikTok, wallahi fa lillahi alhamdu, sai dai in ce fatan alkhairi wa miss my people.
Ta ya za a rufe TikTok? Wai wasu habba ban kwana suke wai za a rufe TikTok. There is no way a rufe TikTok.
Dan haka dan an rufe TikTok, kai dai baka kai jan wuyar da zaka ga magana baka ji in gama.
Cikin ofis ɗin ba. To idan har aka goge TikTok, mu ma abin zai shafe mu.
Zancen rufe shafin TikTok daga doron duniya, zazzafan musu ya kaure tsakanin wasu fitattun 'yan TikTok ɗin, wato G-Fresh da Abis Fulani. Tuntuni dai Abis Fulani ya fitar da wannan sanarwa inda ya wallafa akan shafin nasa na TikTok cewa zuwa 8 ga wannan watan da muke ciki za a rufe shafin na TikTok gaba ɗaya daga doron duniya. Sai dai kuma gashi yau ma da muke wannan labarin, yau 11 ga wata, wato an riga an wuce 8 ga wata da Abis Fulani ya ce za a rufe TikTok. Ko da yake dama dai Abis Fulani ɗin ya faɗa a cikin sanarwar tasa cewa zai iya yiwuwa a gyaro ta, wato ba tare da an goge TikTok ɗin ba. A lokacin da Abis Fulani ya fitar da waccan sanarwa, ma'abota shafin na TikTok kusan duk hankalinsu ya tashi, saboda ba za su so a ce sun rabu da TikTok ba. To a lokacin da Abis Fulani ya yi waccan sanarwa, G-Fresh shi ma ya fito ya yi tashi sanarwar cewa ai waccan magana ta Fulani ba komai bace face soki burutsu, domin kuwa babu yanda za a yi ma a ce za a rufe shafin TikTok kamar yanda G-Fresh ɗin ya faɗa. TikTok dai wani shafi ne da za mu iya cewa ya samu karɓuwa sosai a gurin jama'a, sannan kuma shine shafin sadarwa da ya fi kowane shafi farin jini, haka kuma shine shafin da ya fi kowane shafi baƙin jini. Domin kuwa bayyanar shafin TikTok ya bayyana wasu abubuwa da dama waɗanda a baya ba a san su ba, kamar misali taɓarɓarewar tarbiyya ta matan Hausawa, saboda irin abubuwan da matan Hausawa suke wallafawa akan shafinsu na TikTok ya bayyana cewa ashe 'yan fim da ake musu kallon marasa tarbiyya akwai iyayensu a ɓangaren rashin tarbiyyar. Kuma ba wai shafin na TikTok shine yasa matan Hausawan suke rashin tarbiyya ba, a'a, dama can haka suke, kawai dai watakila ba su sami inda za su ke wallafawa ba ne. Don haka kawai idan kana da tarbiyya kana da tarbiyya, idan kuma baka da tarbiyya kawai baka da tarbiyya, babu wani shafi da za a ce shine ya ɓata ka. To bari dai ku ga yadda G-Fresh ya karyata maganar Abis Fulani ta cewa za a rufe shafin TikTok, inda G-Fresh ɗin ya maganar tun lokacin da Abis Fulani ɗin shi ma ya tashi maganar.
Wannan shi ya nuna cewa mutanen mu ba su da karatu wallahi. Ta ya za a rufe TikTok? Wai wasu habba ban kwana suke wai za a rufe TikTok. There is no way a rufe TikTok. Yawwa, kai ma Fulani ka je kana wani video, kana wani magana har ana hawa muryanka. Bad influence. Mu 'yan Hausa Fulani, mu ne Fulani yanzu da ya kamata a ce a ƙasar Hausa muna wa ƙoƙarin wayar da kan mutanenmu. Muna da karatunmu daidai gwargwado. Bayan da za a rufe TikTok from the information. Yawwa, real information, babu yanda za a yi. Kun san duk minti ɗaya nawa TikTok suke samu? Kun san dala miliyan nawa suke samu duk minti ɗaya a mutanen duniya? Wai har a wai a dinga magana wai za a cire TikTok daga Play Store. Kun san me Play Store? Kun san me Google? Bayan da za a yi, ku kwantar da hankalinku. Na ga su Murja duk kun ɗaga hankalinku, su ɗan raman mai wushiriyar nono duk kun ɗaga. Ba wanda zai rufe TikTok. To be very honest to you, kai Fulani kai ma ka san me gaskiyar magana.